كان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا، فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. صدق الله. ويسألونك عن ذي القرنين، قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا، فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة، وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين، قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فنعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد فيها قوما قلنا يا ذا القرنين.
International Mosque.
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد فيهما قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau Litinin, 10 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Muna ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma, muna fassaran Suratul An'am. Za mu tashi a aya ta 33 a cikin sura. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد نعلم إنه لا يحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. الله سبحانه وتعالى يتي lallai mun sani, wato Allah ya sani abin da suke faɗi yana ɓata maka rai, yana sa ka damuwa, baƙin ciki. To lallai ba kai suke ƙaryatawa ba, sai dai waɗannan azzaluman ayoyin Allah ne suke ƙeƙashe ƙasa suna bijirewa. A qad na'lamu, kamar yadda muka sani, qad a harshen Larabci idan ta zo tana nufin tabbatarwa ne. Ko da yake zaka ji an ce qad in ta shiga cikin fi'ili mudari'i tana nufin abu yakan faru ɗan lokaci lokaci. To amma ka'idar ba haka take ba. Ba ta nufin haka sai idan an jingina ta zuwa ga abin da bata saba, bai saba wato faruwa abin a haka ba. Kamar misali ka ce qad yafuzul kaslanu, qad yafuzul kaslanu, mai kasala zai iya cin jarabawa, zai iya nasara. To kaga nan tunda qad ta zo kuma a ka'ida mai kasala a ka'ida baya cin jarabawa, baya nasara, to aka kawo shi a irin wannan siyaki sai a ce yana nuni zuwa ga karantawa ne. Ma'ana dai siyaki ne yake ba da wannan ma'ana. Amma in ka gan shi a irin wannan siyakin haka nan ba wani abu wanda yake nuni da haka, to yana nufin tabbatarwa ne kamar dai yadda yake idan ya zo tare da fi'ili madi. Kamar can qad nara taqalluba wajhika fi samai falan walliyannaka qiblatan tardaha. A qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. A wannan ayar tana da kissa, ko da yake an ambaci kisoshi daban-daban. Mafi shahara a ciki shine kissan Abu Sufyan da Al-Akhnas ibn Shariq da Abu Jahal. Sun kasance suna zuwa da daddare sai su riƙa jin karatun Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin duhu. Wata rana karatun yayi masu daɗi har alfijir yake to ba su tafi ba. Sai gari ya ɗan yi haske haka sai suka ga juna bayan isfar, sai duk suka ji kunya suka watsi. To kai ma dama kana zuwa ashe, kai ma dama ashe kana zuwa. To daga yanzu mu yi wa juna alkawari kar wanda ya ƙara zuwa. Mun ɗauki alkawari ba zan ƙara zuwa, kai ma ba za ka ƙara zuwa ba, wanda zai ƙara zuwa. In talakawa suka gan mu kuma ai sai abu ya lalace. Shikenan suka tafi. Kowa sai ya tafi akan cewa gobe tun da an yi alkawari ba za a zo ba, to ɗan uwan shi ba zai zo ba. Saboda haka zai je shi kaɗai ya ji alƙur'ani. Kowa ya tafi, sai kuma suka ƙara haɗuwa. Da suka ƙara haɗuwa sai duk suka ji kunya, kowa kunya ya kama shi. Ranar dai sai kuma aka ce to kawai da Allah dai ai bayani, wai menene labari ne, ya kake jin Qur'anin ne? Wannan ya ce shi gaskiya a wajen shi ba komai banda ƙarya, wa iyazu billah. Yace kai wallahi ba bai kama da ƙarya ba, wannan ba ƙarya bace, wannan maganar gaskiya ce. Kuna raba min hankali. Wannan maganar gaskiya ce. A to haka dai suka yi musayan zance. To Allah subhanahu wata'ala saboda wannan maganar ba ta kama da ƙarya ba, kuma sannan mutumin nan fa ba makaryaci ba ne. Haka dai suka yi maganganunsu. To wato a al'adansu ne sun kasance, musamman shi wannan Al'akhnas ibn Sharik ɗin nan, shi sananne ne, ko da yake an ce ya musulunta daga baya. To amma ayoyin da suka sauka a kan shi, idan ɗayan biyu, ko dai ba a kansa suka sauka ba, kamar wailul likulli humazatin lumaza, a Da wa minan nasi man yu'jibuhu qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannam, fa hasbuhu jahannam. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga yawa tambarin wuta, to ba yanda zai yi, ba yanda zai, duk yanda yake son shiga musulunci ba zai shiga musulunci ba, ba zai musulunta ba. Saboda kila dai ya zama akwai magana, wannan maganar magana ce mai tsawo. Ala kulli halin dai a sun kasance a fili, in sun koma gefe sai su ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da kake faɗin nan fa gaskiya ne, wallahi dai kawai kaza kaza kaza. In sun fito cikin jama'a kuma sai su karyata, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Allah subhanahu wataala ya ce to lalle mun san abin da suke faɗin nan yana bakanta maka, la yahzunuka, ko da yake alaramma ya karanta la yuhzinuka, duka an karanta. Abu Ali al-Faris yana cewa karanta la yahzunuka hazanahu shine yafi shahara a larabci, amma karanta la yuhzinuka ahzanahu shi yafi dacewa da kiyasin larabci. Dukansu dai karɓaɓɓu ne. Abin da suke faɗi yana bakanta maka rai. Fa innahum la yukadzibunak, lalle su ɗinnan ba kai suke ƙaryatawa ba. A nan wajen yana da fassara biyu. Fa innahum la yukadzibunak, lalle su ba ƙaryata ka suke yi ba, wato sun san kai mai gaskiya ne, sun san kai mai gaskiya ne. Fa innahum la yukadzibuna, ba su karyata ka, sun san kana da gaskiya. Ko a'a, fa innahum la yukadzibunaka, ba da kai suke yi ba, da Allah suke yi. Ko kuma fa innahum la yukazzibunaka, suna ce maka la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukazzibuna, suna ce maka mu fa ba kai muke karanta, wato suna faɗa maka kenan. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ko fa innahum la yukdhibunaka, kamar yadda aka karanta a kira'an Warsh. Idan aka ce kazzabahu, ya ƙaryata shi ke. Idan aka ce akzabahu, ya ƙaryata maganansa, amma shi ɗin a wajensa mai gaskiya ne. To fa innahum la yukdhibunaka, ba su ƙaryata maganarka. Wallahu a'lam, wato duk kirawi ne daban-daban, amma ma'anan da wato yafi dacewa da abin da zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam damuwa shine ya zama an ƙaryata Allah. An ƙaryata Allah, saboda haka yana ɓata maka, yana sa maka damuwa kasancewansu suna ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, suna ƙaryata maganan Allah subhanahu. La yukadzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai dai su suna juhudi, suna bijirewa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Bijirewa ayan Allah shine misali mutane saboda asulfatu zamaniyya, saboda suna jin cewa yanzu a zamaninsu ne, saboda haka suna da sulta ta zamani, da haka sai su bijire wa maganan Allah subhanahu wataala, su bijire saƙon ɗan saƙon Allah subhanahu wataala, wal iyadu billahi. To wannan sultan zamaniyan ita ta sanya masu juhud, shine can da Allah subhanahu wataala ya kiya mana jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, suna juhudi, suna bijirewa, suna jayayya, alhali a ransu sun san wallahi tallahi gaskiya kake yi ya Rasulullah, sun san gaskiya kake faɗa, amma duk da haka suna bijirewa saƙon da kake ɗauke da shi. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Na'am.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وقالوا حتى أتيهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصر الله ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. ولقد كذبت رسل من قبلك، حقيقة للي أن قرية منزني da dama kafin kai. Fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu, suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi da cutar da su da aka yi, hatta atahum nasrullah, har taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya zo musu. Hatta atahum nasrullah wala mubaddila li kalimatillahi, kuma ba abin da yake canza kalmomin Allah. Wala qad ja'aka min naba'il mursalin, kuma lallai labarai da gaskiya na manzanni, tabbatattun labarin manzanni ya iso maka. A nan Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lallai manzannin da suka gabata, wannan ba bakon abu ba ne. Manzannin da suka zo kafin kai ya Rasulullah, an ƙaryata su, an ƙaryata manzanni, amma sun yi haƙuri da ƙaryatarwa da cutarwa har taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya zo musu. Kuma babu abin da yake canza kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala. Kalmomin Allah wato lafazi ne wanda yake ya zo wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Da yawan mutane ba su mai da hankali wajen tadabburin ma'anan kalimatun lahi ko kalimatun lahi ko kalimatu rabbika a inda suke zuwa. Watan kalimatu in ta zo a cikin Alƙur'ani, me take nufi? Idan aka harhaɗa zuwan kalimatu a cikin Alƙur'ani, to zai baka wata ma'ana mai matuƙan girma. Domin kawai an ce kalima kalima, wasu ce kaddara, wasu ce irada, wasu su ce a'a, kalman kun fa kun, haka da sauransu. Amma abin ya fi haka faɗi ƙwarai. Ga nan Allah yana gaya mana: walau anna fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun hakim. Wato da a ce duk abin da yake cikin ƙasar nan na itatuwa duka alƙalumma za a mai da su, sannan duk tekun da yake duniyan nan duk su zama tawada, sannan a ƙara lillinka wannan tekun linkin ba linkin, abin da Bahaushe ke cewa linkin ba linkin ko a lillinka shi, to kuma su zama ba su da aiki sai rubuta kalimatun lahi, da ba za su gama rubuta kalimatun lahi ba, da kalimatun lahi ba za su kare ba. To menene kalimatun lahi? Ko a ga cikin ɗaukar al-bahru li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada. Wato kalimatu rabbi yana nuni zuwa ga tsarin Allah da faɗin mulkinsa da faɗin iradansa da yake juya wannan count ɗin da abin da yake wajen wannan count ɗin ma da shi, wanda kuma idan ya baiwa bawa wani abu daga ciki, to zai riƙa tasarrufi a cikin kaunin Allah gwargwadon abin da Allah ya baiwa wannan bawan na wani abu daga cikin kalimar nasa. Shi yasa zaka ji Allah subhanahu wataala yana gaya ma Annabi Adamu alaihi salam: fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin kalimatin. Da wannan kalimat din ne Annabi Adamu ya duk tasarrufin da yayi. Haka Annabi Ibrahim zaka ji: wa idh Ibrahim rabbuhu bi kalimatin bi kalimatin. Kuma Allah in ya kawo shi haka kawai ya kawo su a nakira, kalimatin, sai dai in har zai jingina jingina ce kalimatin lahi ko kalimatin rabbika, amma dai kalimatin kawai ake kawowa, wasu kalmomi, wasu kalmomi. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun.
Yana kawo wannan kalmomin, yana samun su, sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama. Wato ba a samun khilafar Allah, ba a samun halifancin Allah a cikin kau sai an sami rabo daga waɗannan kalimat ɗin. Sai an sami rabo daga wannan kalimat ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala. Ga nan yana faɗa mana a cikin sha'anin Annabi Isa alaihi salam, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Wato Annabi Isa alaihi salam shi ma kalima ce ta Allah da ya ilqa'inta ga Maryama alaiha salam. Ko ka ji gaba ɗaya ma manzannin ya haɗa su, yana faɗa maka walaqad sabaqat kalimatuna, walaqad sabaqat kalimatuna, kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. In dai bawa ya sami rabo daga cikin wannan kalimar ta Allah, to ya sami wani madadi, wata nafha ta kuwar Allah subhanahu wata'ala wanda zai zama yaglibu wala yughlab. Kuma shine dai zaka ji Allah yana faɗa mana a cikin lamarin waliyai ko ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah mene la tabdila li kalimati Allah dhalika huwa al fawzul azim. Ko la tabdila li kalimati Allah, babu abin da zai canza wannan kalimatullahi din. Duk wanda suka majibintan Allah subhanahu wata'ala to su ne ma'abutan galaba gwargwadon abin da suka samu na khilafar Allah subhanahu wata'ala a cikin mulk. To haka dai za ga kalimat suna maimaituwa a cikin Alkur'ani don nuni da wannan isan buwaya ta Allah subhanahu wata'ala. Da haka kalimat sun wuce mujarradin in ka ce Alkur'ani kalimat ne, haka ne, Alƙur'ani shine kalimat ɗin Allah subhanahu wataala. To amma shi Alƙur'ani shine kuma furqan, domin Alƙur'ani nan da kake gani, shi yasa zaka ga kullum ƙara riskan sabbin ma'anoni ake yi, saboda kowane magana yana girma gwargwadon ma'abucinsa. To Alƙur'ani kuma maganan Allah ne, ko Alƙur'ani maganan Allah ne. Saboda haka ya ishe ka ka gane me yasa Alƙur'ani zai zama ma'anoninsa ba su ƙarewa. Sannan Allah ya so kuma sai ya rarraba, sai ka ji fiha yufraqu kullu amrin hakim, inna anzalnahu fi lailatul qadr fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ko Alƙur'ani ko inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzilin. Wai dan dai a gane lailatul qadri ake nufi, shi yasa na kawo su yaƙin a haka, dan dai ita din ake magana a kai. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Saboda haka kalimatullahi ya ake samun su? Ya ake samun su? Nan da ake samun kalimatullahi ba abu ne mai wahala ba ga wanda Allah ya saka mishi. Shine ka koma jin Alƙur'ani daga wajen Allah. Ka koma jin Alƙur'ani daga wajen Allah. Idan kana jin karatun Alƙur'ani, ka riƙa ƙaddara Allah ne yake magana kai tsaye kana ji. Ka buɗe zuciyanka, ka riƙa karɓan Alƙur'ani irin karɓan shi na asali na inna sanulqi alayka qawlan thaqilan din. To idan ya zama kana baiwa Alƙur'ani kulliyanka, kana jin Alƙur'ani, duk jikinka yana komawa kunni lokacin da ake karatun Alƙur'ani, kana buɗe kunnin zuciyanka da
Ka sami a me ake ce abin da ake tattakawa a Hausa, tsani, ko ka sami tsani zuwa sama don ka je ka zo musu da aya, da sai ka aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, amma gaskiya da ya zo musu da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya so da ya tara su gaba ɗaya a shi. Kada ku zama ko kada ka zama cikin jahilai. A nan wannan aya tana mana nuni da yadda bijirewa Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam nauyi, wato bijirewa masu bijirewa. Yanzu duk da bayyanan hakikar nan ta Allah subhanahu wa ta'ala, duk da bayyanan gaskiyar nan, duk da bayyanan shiriyar nan, amma har yanzu mutanen nan suna bijirewa, sun ƙi yarda. To yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam nauyi wannan juya bayan nasu, musamman kuma mun faɗa mutane ne suna juya baya a fili, amma idan suka koma gefe sai su ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wallahi
San fa gaskiya kake faɗi, saƙon nan naka gaskiya ne, da sauran abubuwan da suke faɗi na fadanci, wal iyadu billah. Fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fatatiyahum bi aya. Da zaka iya, saboda su suna neman aya ne sabanin manhaji, amma in ba haka ba, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama zuwa musu da aya, ko wanda ya kawo muku alqur'ani, ai babu wata ayan da ta wuce shi alqur'ani. To amma su suna son aya ne daban da manhaji. Kuma in ka ma tambaye su ma menene ayan da suke so, suka ci wasu abubuwa na ban mamaki. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw تسقط السماء علينا كسفا كما زعمت أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Sai ka ji abubuwan da suke neman wasu abubuwa ne wanda mafi ƙarancin mu'jiza, kuma mu'jiza ne, mu'jizozi ne waqtiyya, wato mu'jizozi ne da validity ɗinsu ɗan takaitacce ne, domin wanda ya gansu, wanda yake gida ma aka yi, yana gida aka yi, sai ya fito da gudu da ya ji ana yi, kafin ya zo an gama, bata zama hujja a kan shi ba, balle wanda zai zo a zamaninnuka masu zuwa bayan nan. Ina fatan mun fahimta, wanda yake gida ma aka yi bata zama masa hujja ba, balle wanda zai zo a zamanin da zai zo bayan wannan zamanin. Kaga ai ba bai dace da mu'jiza irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya aiko shi ne zuwa ga dukkan halitta a wannan zamanin, wato duk wanda yake bayan ƙasa a wannan lokacin, haka kuma har zuwa tashin kiyama. To dole mu'jizansa ta zama wacce duk wanda ta isan masa mu'jiza ce a wajensa. Ina fatan mun fahimta, duk wanda ta je ta riske shi tana nan a matsayin mu'jiza. Amma sauran manzanni, saboda saƙonsu takaitacce ne da lokaci, kuma saƙonsu takaitacce ne da waje, sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu'jizozinsu suka zama su ne manhajinsu. Manhajinsu afwan daban, mu'jizansu daban. Manhajinsu daban, mu'jizansu daban. Saboda mu'jizan ana so a yadda ne da cewa wannan manzo ne, to sannan sai kuma ya bada manhajin, sai a bi a rayu a kai. An san manhaji ba tsarin rayuwa, sai ya bada tsarin rayuwar, shine littafin da ya zo da shi, sai a aiki da shi a kai. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah subhanahu wataala ya so manhajinsa ya zama shine mu'jizansa, shine alqur'ani, saboda ya ci gaba da dawwama mu'jiza. Kuma kamar yadda na faɗi a baya, daga cikin abin mamakin alqur'ani, Da a ce ilmoman da ake riska yanzu bayan iktisha, bayan ci gaban ɗan adam ya gano wani abu, Alƙur'ani kullum cikin gano abubuwa ake. Da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya Qur'ani ya faɗe su a rayu a cikin manzon Allah, zamanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yanda Larabawan zamanin wanda suke tare Qurayshawa za su gane abin da ke ƙunshi a wannan wajen. To da ɗayan abu biyu, ko dai su ce zaurance ake yi, ko su ce zaurance ake yi, ko kuma an tsayar da ci gaban ɗan adam. To amma Allah subhanahu wataala a cikin hikimansa sai ya kawo abin ta yanda shi a wancan lokacin zai ga ya gane, zai ga ya gane, zai fassara irin fassarar shi. Ana nan ana nan sai zamani ya zo sai a riski wani abu na ilimi, sai a ce kai, bayan Allah magabata ba su gane nan wajen ba. Ko mu ma haka, duk abin da ya shafi ayat kauniya, wata ayoyin da suke da alaka da kau, to haka duk zamani da zai zo sai zamani ya zo mutanen zamanin sun ce a'a, wai yanzu magabatan mu ji yanda suke fassara wajen nan. Na taɓa faɗa mana ina karanta idan sama'un shaqqat, ni kaɗai kawai sai fita hayyaci na ne ko da na karanta wa alqat ma fiha wa takhallat, wa alqat ma fiha wa takhallat, da yanda ƙasa take samun Inshiqaq, take samun wato daddarewa da matsaloli na da ya shafe ta ita ƙasan a dalilin minerals ɗin da ke cikinta da Allah subhanahu wataala ya samar a cikinta domin su kame tamasu ɗinta. Duk ɗan adam ya kwakwashe, ya kwashe wannan ya yi kwalliya da shi, ya kwashe wannan ya yi kera kaza da shi, ya kwashe wannan ya yi man mota ya kona shi a iska, ya kwashe, duk ya kwashe sinadarin da ke cikin ƙasa. Shine wa alqat ma fiha wa takhallat, ta zama babu sauran komai a cikinta wanda yake wato na ita ƙasan da suke riƙe da ita. To me ya rage ya zama babu komai? To kaga sai ƙarshen ƙasan ya zo kenan ko? Wa alqat ma fiha wa takhallat, kai dukkan tabirin Alqur'ani. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana ga mata idal ardu muddat muddat muddat. To kaga nan tamdid, magabata ai ba su san ma'anan tamdidi ba, amma yanzu duk wanda suka san abin da ake ciki na tashir da sauransu, kaga sun san abin da ake magana na tamdid din ƙasa. To haka dai Allah subhanahu wataala yake kawo mu'jizozin Alƙur'ani mai girma cikin sanyi, wato ta yadda kowa a zamanin shi sai ya ɗauka ya gane. Sai wani zamani ya zo sai ka ga kwata-kwata, yanzu ka ɗauko wasu tafsirai kana karanta sai ka ta dariya. Wasu maganganun suna magana a cikin abubuwa, musamman irin kamar yadda ƙasa duniya take, ko a ce wannan duniyan tana saman ruwa ne, ruwan yana saman kifi ne, kifin yana saman ƙahon wani, haka dai ai ta bayani bayan Allah. Dalika mablaghuhum min al-ilm, iya ƙoƙarin su kenan, ko a gwargwadon zamanin su abin da ilimin su ya kai zuwa gare shi kenan, sai ta bayani. Kuma wannan bayanin yana nan a cikin ilimi, mutane sun ɗauka addini ne, alhali kawai dai fahimta ne na mutanen zamani a wani lokaci da irin abin da za su iya riska na fahimta. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun ƙi yarda, da za ka iya ka je ka zo masu da irin mu'ujizan da ka suke nema. To amma kuma inda za a zo masu da wannan mu'ujizan, da fa duniya karewa za ta yi. Saboda kamar yadda ka sani, in aka zo da shi ba su yarda ba, ba su imani ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya dan adam ya nemi abu, ya nemi abu daga wajen Allah da kanshi. So idan Allah ya kawo mashi kuma ya ƙara bijirewa, to ba abin da ya rage sai halaka, sai azaba. To kuma Allah ya yi alƙawari ba zai azabtar da wannan al'umman ba. To shi yasa Allah bai kawo masu irin wanda suka neman ba. Kamar yadda na ce, su kasalallun mutane ne. Ka san kasalallen mutum kuma akwai neman uzuri. Haka Allah ya yi shi, akwai neman uzuri. Ai kaza ne yasa ban yi ba, ai kaza ne. Kullum yana ƙoƙarin ya jefi wani da laifin gajiyawansa. Ko ai su wane ne suka ja mana, ai su wane ne.
An danne mu ne, an hana mu ne, makircin Turawan yamma ne, makircin kaza ne, makircin kaza ne. To kai ma kai musu makircin mana ka ci gaba. Kai ma sai kai naka makircin. Ko wato kullum yana tunanin cewa wani ne dalilin matsalarsa. To wannan ɗabi'a ce ta kasalalle wanda ba ya son ya tashi ya aiki. To da an kawo masa wannan ayan ma zai ce ai ba ita ba ne, dan ba a kawo min aya iri kaza ba ne, dan ba a kawo mishi aya iri kaza ba ne. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce walau sha Allahu la jama'ahum al huda. Inda Allah ya so fa da dukansu duk ya tara su akan shari'a. Ko la'allaka bakhi'un nafsaka la yakunu mu'minin in nasha nunazzil alaihim minas sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum laha khadi'in. Tace ai inda abin da Allah yake so ne, Allah khudu'in zuciya yake so, biyayyan zukata yake so, ba biyayyan wuyayi ba. In Allah biyayyan wuyayi yake so, sai ya masu irin yadda yawa mutanen Banu Isra'ila. Ko a sauko masu da azaba gashi kuru-kuru a ce to ku bi, tunda an yi wannan kunki, an yi wannan kunki, to ga sama nan a sauko da ita za ta haɗe da ku, ku bi dole. Ita Allah da ya so, ai da ya saukar ma mutane da aya daga sama wanda za ta sa su dole su yi biyayya. To amma ba biyayyan dole Allah yake so mu yi ba. Allah yana son mu yi biyayya ne fawa'iyyatan, a san ranmu, a bar mu, a ba mu zaɓi, mu zaɓi shiriya. Wa hadainahu najidain, ko mu zaɓi shiriya akan bata. To abin da Allah yake nema daga mutane kenan. Fala takunanna minal jahilin. Wannan maganan masoyi da masoyinsa, maganan babba da babba. Malamai kuma suka ce al-mukhatabu an-nabiyyu wal muradu bihi ummatu. Ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma al'ummarsa ake yi da su. Ko dai yaya ka fassara, magana ce ta manya. Astaghfirullah, ba a cewa Allah da bawansa manya, sai dai a ce maganar babba da babba. Ko ka ce maganar babba kawai da yake in zaka yi da lugan Alqur'ani. Saboda haka Allah ne yake magana da annabinsa anan. Allah ne yake magana da annabinsa. Amma duk inda kaga wannan, Allah yana kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yuyuwan zama haka ne. Ba yana wato cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yayi zai kai zuwa ga zama haka ba ne, wal iyadu billah. Shi yasa malamai suke cewa an yi magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma al'ummin sa ake nufi. Duk inda ga wannan, to ana yi da ni da kai ne, ya ku bayi kurata. Allah ya ce mu kyau.
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
To nan isifi ne. Amma tunda ba bari mu ci gaba ko wannan ayar da mu fassara da yake akwai tambayoyi da yawa. Innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi yurja'un. Allah subhanahu wataala ya ce ba fa wanda yake amsa kira idan an kira shi sai wanda yake ji. Wanda ba ya ji ba zai amsa. Matattu ka bar su, Allah zai tashe su, sannan kuma zuwa gare shi za su koma, za su ɗanɗana kuɗansu. Wato in kaga istajaba, kaga anan yanzu yanzu na Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum ala al, to sai ce inna ma yastajib. Dan da kaga istajaba shine mutum ya tashi tsawa kansa ba tilas ya amsa kira. To shi ake cewa istijaba, sabanin ijaba. Amsawa za a iya tilasta ka amsa, sunanta wannan ijaba kawai. Amma istijaba shine amsawar da mutum yayi da san ransa. Alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Ko Istajabu kenan, wato sun ci kiran, sun yadda su da kansu, sun amsa kiran. Waɗannan Allah subhanahu wata'ala yake so, kuma da irin waɗannan ake gina lamarin al'umma, da irin waɗannan ake gina addini, ba da waɗanda duniya ce suka gani suka biyo, ko wani jahi suka gani suka biyo, ko wani abu aka kwaɗaita su da shi, ko makamanci, ko tsoro yasa suka bi. Shi yasa ai kaga Allah subhanahu wataala muslimatul fati ya san da su, amma bai bari sun musulunta ba sai bayan addini ya gama tamakkuni, dan da su ba za su iya wannan gwagwarmaya da su Mus'ab ibn Umair, su Ammar ibn Yasir suka yi a farkon lamari, su Sayyiduna Hamza, to irin waɗannan su ba za su iya ba. Saboda haka sai Allah yana wa kowa gwargwadonsa, su sai da aka gama. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Ba daidai suka ba ko a ɗaukaka. Wato Allah subhanahu wata'ala yana son mutanen da, kuma wannan yana daga cikin nasarar duk wanda kaga yayi nasara, duk wanda kaga yayi nasara ba da jajube jajube ba ne, wato yayi nasara ne da waɗanda suka yi imani da wannan saƙon da yake ɗauke da shi, suka zo dan kansu don sun yi imani da saƙon tun kafin wato a sami buɗin da kwaɗayi zai iya jawo mutane. To irin waɗannan su ne Allah subhanahu wata'ala yake nufi da jin su ji. Inna ma yastajibu alladhina yasma'un, waɗannan su ne waɗanda suke ji da gaske. Amma wal mauta yab'athuhumullah, amma su matattu Allah subhanahu wata'ala zai tashe su. Wato anan akwai wata mu'jiza har yanzu ta Alƙur'ani. Kamar yadda muka sani, ji shine ƙarshen hasar da ɗan adam yake rasawa bayan mutuwansa. Ko? Ma antum bi asma'a minhum lima aqulu. Ko? Shine ƙarshen hasar da ɗan adam yake rasawa. Ɗan adam yana rasa ɗanɗano, ya rasa gani, ya rasa iya motsa jiki, hasa haka. Amma hasatu sam'i ita ce ta ƙarshe. Ya mutu, ya mutu don ba zai dawo ba. Amma har yanzu yana ji. Ko? Yana ji. Hadisai ga sunan dama sun tabbatar, wanda su ma mu'jiza ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ilimin zamani ya zo daga baya ya ƙara tabbatar da waɗannan abubuwan. Ko? Manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana yanda wanda aka bizne yana jin takin kafafun waɗanda suka rufe shi, ya ga yanan mutanen Kalib Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu, ya wane, ya wane, aka ce kai suna jin ka ne, ce duk suna ji, ba kuma fi su ji ba, gashi sun mutu da, amma hasatu sam'in su bata kare ba. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce maka ba wannan jin ne jin da ake nema ba, wannan jin mauta ne, irin wannan jin, domin ji ne da ba zai wa mutum amfani ba. Dan ya jin zai iya amsawa ne? To sai ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Nace ai mu muna jin abin da kake kira. To antum sam'ukum sam'ul mauta. Ko? Sakaga inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Musulmai kenan, ji na ɗauka da aiki da abin da ake ji. Wal mauta yasma'una sam'an la yujdihim. Su ma suna ji, amma jin da bai da amfani sai ran da Allah ya tashe su ranar tashin kiyama. Wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilaihi yurja'un. Sannan gaba ɗaya ko turja'un, sannan gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya za ku koma ko za su koma. Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunci a tsakanin bayi. Wallahu alam. Za mu haƙura haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci da tambayoyi. Tambayoyin suna da yawa ƙwarai yau. Wani ya ce yana tambayar mai Allah ya fi so bawansa ya yi masa.
Kaɗaita shi da bauta. Tauhidi shine abin da Allah ya fi so daga bawansa. Wannan ya ce yana son ƙarin bayani ne akan Ismullahi al'azam, kuma suna rantsuwa da shi. Ai duk sunan Allah Ismullahi al'azam, in ka ji shi irin jin da na faɗa ɗazu, ka ji shi irin wannan jin daga Allah, to Ismullahi al'azam. Amma dai ayoyi da yawa, hadisai da yawa sun faɗi cewa Ismullahi al'azam shine kaza, Ismullahi al'azam kamar mafi ingancin su shine hadisin cewa Ismullahi al'azam yana tsakanin ayoyin nan guda biyu, aya ta 2 a suratu Ali Imran, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da kuma ayan wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim ta cikin Baqara. To ala kulli halin da Ismullahi al'azam yana nan akwai shi, amma a hakika abin da ake nema da bawa ya ɗauki kowane sunan Allah Ismullahi al'azam, sai ya zama ya in zai faɗi sunan ya faɗi tare da istisharin azaman Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya ce wani ogansa a ofis wanda ba musulmi ba ya ba shi kayan sawa, zai iya sawa, me zai hana? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya karɓi kyautan waɗanda ba musulmi ba. Wannan ya ce yana yawan sabo kuma yana damun shi, musamman yana zuwa mashi idan yana zuwa sallah. To wannan ya nuna sabon waswasi ne kenan. To wannan sarihul iman ne, kada ya damu, ya ci gaba da sallar shi, kada ya bar shi dan ya nasara a kansa, ya dage. A tun yana sallah babu huduri, babu istihdar, babu istishar din ma'anan sallah, in Allah ya yarda har zai zo yayi da istishar din. Kuma abin da ake nema ko da lahaza ya samu a cikin sallan ta wannan cikakken istihdar din. Allah ya ce maka. Wani ya ce ya yi aure ba su yi awo ba, sai bayan sun sami karuwa likita ya sanar da su cewan yaron sickle. Wace hanya ya kamata mu bi domin magance wannan matsala? A likita za ku nema wannan kuma ai ba tambaya ta bace, me haɗa ni da wannan tambaya? Likita za ku nema sai ya ba ku amsa wata hanya za ku bi. Wannan ya ce akan wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. To aikin da bawa ya tuba tawbatan nasuha shi ma zai zo da yana ɗauke da shi. Aikin da Allah ya yafe, ka tuba in Allah ya yafe, to Allah ya yafe, zai share. Shi fa yanda Allah yake yafe abu. Rahmar Allah da kake ganin ta tana da girma. Ai ina yawan faɗi a nan. Ina yawan faɗi in Allah ya so yafewa, yadda ake editing audio ko video, ba ana editing sai a yanke wani waje sai a jona da wani waje ba, inda aka yanke nan ba an cire shi a zirin rayuwan wanda ya yi abin ba. To wallahi in Allah ya so yafewa haka zai yanke lokacin da ka fara laifin da lokacin da ka ƙara laifin, ya cire su ma a rayuwanka gaba ɗaya, har mala'ikun a mantar da su. Ba dai sai Allah ya so za su rubuta ba, to har masu rubutawa wallahi a hana su rubutawa. In ma ina fatan an fahimta. Kai, in Allah ya so ma duk girman laifin sai ya juya shi ya mai da shi kyakkyawa. Ba dai ga laifin ba da girma, to duk gwargwadon girman nan nashi na juya shi na mai da shi kyakkyawan aiki. Lamarin Allah fa, shi yasa ba a shishigi tsakanin Allah da bawansa. Ba a cewa Allah ba zai yafe wa wani ba. Wallahi sai ka je ka sami wanan can a cikin aljanna yana leƙo ku kuna shan wahalar hisabi. Yana aljanna ta window yana leƙo ko ta screen, dan ba ma sai ya leƙo ta window ba. Da kuran ta screen wallahi yana hangen ku. Wallahi. Saboda haka kar ka shiga tsakanin Allah da bawa. Karka shiga tsakanin Allah da bawa, ka ƙyale lamarin Allah cikin bayinsa. Kuma shi Allah ya fi son wanda zai riƙa jin Allah laifina ya yi yawa, ya zan yi ne ya Allah, Allah in ba dan rahamanka ba na shiga uku. To wannan shine mai rabo a wajen Allah, ba mai jin aini yau sauka na yi ko kiyamun laili raka'a kaza na yi, ai mumu ne. To kaga ai mumu ne ɗin nan wallahi suke wahala a ranar tashin kiyama. Allah ya kare. Ya na biyun kuma addu'a yayi, ya ce Allah ya so shi fiye da yadda yake so na. Amin.
Wani ya ce menene bambancin kiyasi da ijtihadi? A lokaci, amma kiyasi dai kawai nau'i ne daga nau'o'in ijtihadi. Kiyasi ɗaya ne daga cikin nau'o'in ijtihadi, amma ijtihadi kala kala ne. Ijtihadi za a iya yi cikin nassi, za a iya cikin kowane irin nassi, za a iya ijtihadi cikin ƙoƙarin ciran ma'anan da nassi yake nufi, za a iya ijtihadi idan babu nassi, shine kamar kiyasi din da sauran nau'o'in hanyoyin ciran hukunci suna nan da yawa. So ba kiyasi ne kaɗai ba. Mutumin da alfijir ya keto yana cin abinci bai tsaya ba. To ban da rigima, ai abin da ya kamata kafin alfijir ya keto ma ka gama ma. A wannan zamanin daida su magabata suna da uzuri, ba su da agogo, ba su san lokaci irin sanin lokacinmu ba, ba su da agogo, kila sai sun fita sun duba, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai sun leko daga ɗaki sun duba, su duba wannan, wani lokaci ma inda hadari ya a kasa ganewa, ya danganta da irin lokacin. Amma kai yanzu kana da agogo, an gaya maka ƙarfe kaza da minti kaza da kila ma har da seconds. To saboda Allah wani uzuri kake da shi in ba ganganci ba? Allah ya ci mu. Wannan ya ce a taimaka mashi da addu'a, yana da buƙata muhimmiya ta ciniki. Allah ya tabbatar. Amma ba wanda zai zo ya ce cinikin nan fa ya tabbata a karama kalla, almajiran makaranta a kawo list. Sai dai ai addu'a ana da ciniki, amma in ciniki ya tabbata ana wani waje daban, ba a makaranta kuma. To Allah Ubangiji ya tabbatar masa da abin da yake so kuma ya datar da shi cikin aikin alkhairi da shi. Wannan ya ce mutum ne ya rasu ya bar yarinya guda ɗaya, amma sun rabu da mahaifiyarta. Ya bar kuma ‘yan uwa mata da suke uwa ɗaya uba ɗaya da kuma maza wanda suka uba ɗaya. Su waye magadansa? A ‘yarsa tana da rabi, tana da rabi. Ragowar ‘yan uwansa mata shaƙiƙai suna da ragowar duka a babin asaba. Ko ij'alul akhawati ma'al banati asibat. So suna da ragowar duka, za su shiga asibci kenan. Saboda haka sai ya zama za su raba daidai tare tsakaninsu. Su kuma ‘yan uwa li'abbi ba su da komai kenan, sun zama mahjubai. Wani ya ce mutum ne ya sallan asuba sai ya zauna ya addu'a har rana ta fito ƙarfe 7, zai iya salatu duha sai ya kwanta. Eh, lallai nassi ma ya kwadaitar akan haka. Allah ya karɓa. Idan dai an tabbatar ranar ta fito, ta gama fitowa, don wani lokaci ƙarfe 7 ba dole ranar ta fito ba, ta gama fitowa, don sai rana ta gama fitowa sannan za a iya yin sallah, ba a lokacin da take cikin fitowa ba. Wani ya ce yana da wata kadara a garinsu, yana son ya ba da jingina ya karɓi bashi ya ci gaba da kasuwanci. Ya halatta, Allah ya karɓa, ba da yadda za a yi. Wannan ya ce mutum ne na azumi sai ya inzali bisa kuskure, wato ba kaman ya jawo ba kenan, ba da sha'awa ba. Nazarati ba fim ya je kazantacce ko social media ya shiga yana kalle-kalle irin wannan ba, ya zama dai ba da wani dalili ba, tunda zai yi kaman wani ma dalilin an bige shi sai ya inza, ko dalilin kosawa, kaguwa, ko dai wasu dalilai makamantan wannan. Wanda ya ce yana tambayan hukuncin wanda yake juya kuɗi da ya kai naira miliyan 300, amma kuma ba su wuce wata 1 zuwa 2. Ina jin yana tambayan zakkan su ne, to gaskiya ba fahimta ba. Shi kuma fahimtan tambaya shine zai taimaka wajen ba da amsa. Me yake nufi da ba su wuce wata 1 ko 2? In yana nufin sun koma urud ne, ai urud din an zo lokacin zakka za a yi valuing ɗinsu. Kaddara yana da kuɗin ne sai yana sayan gidaje, kuma daga baya ya sayar da gidajen misali. To ai in lokacin zakkan shi ya zo za a yi valuing gidajensa, tunda ai kayan kasuwansa ne.
Ko motoci ko koma menene. So ban dai fahimci abin da yake nufi ba. In kuma ba kuɗinsa bane, ai ba nashi bane, so maganar zakkansa ya taso ba a ciki. Wannan ya ce yana damuwa ne na yawan kokonto har a cikin alola da cikin sallah ko da yaushe. Ya yi irgamin shaidan, ya turmuza hancin shaidan, ya ci gaba da ibadan ko da ya yi kokonton, kar ya fasa. Kar ya ce bari ya koma ya canza bai yi ba, ya kaddara ya yi, ya ci gaba. In shaidan ya gaji zai ƙyale shi. A menene hukuncin yin tarawih ba tare da wuce ba? A ai ya kamata, ya wajaba idan mutum zai yi sallan dare to ya zama abin da ya kare da shi wuturi ne. Wato bayan ya gama sallolinsa sai ya zama abin da ya a ƙarshe ya ƙare da wuturi. Wannan ya ce wai ya rabu da matarsa saki uku, sai shaiɗan ya shiga tsakani, kuma suka zo suka sadu har ciki ya shiga suka zubar. Ku ne dai shaiɗanun, ba wani shaiɗan da ya shiga tsakani, ku ne shaiɗanun. Allah ya kare, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Sun yi wa Allah laifi kala-kala. Wannan shi ma addu'a yake ne, Allah ya bashi aikin yi, amin. Amma da yawa al'ummar mu abin da suke kira aiki shine aikin da ake biyan su albashi ƙarshen wata. Wannan kuma shine dalilin da yasa suke zaune suna cewa ba su da aiki. Ina yawan bada misali ko inda za ku gama jami'a, kai ka je ka buɗe refresher course a garinku, a ƙauyenku, kana koyar da yaran unguwanku. Yara 200, 300, 500 suna zuwa, kana masu tutorials. Shi kuma abokinka ya je ya sami aiki ya sami PA ɗin wani ɗan siyasa. A wajen mutanen gari sunan shi, shi yana da aiki, kai baka da aiki. Saboda wai kai aikin ka babu wani abu da aka haɗa da shi wanda ake biyan ka a wata mai kwani. Dan yanzu mafi yawa ma matasa in ka sun ce wai suna neman aiki, kila ko suna ɗan karantarwa ne a primary ko secondary, ko suna aiki a local government, wa a wajen su wannan ba aiki bane. Sai ka ci suna neman aiki, suna son su sami aiki a wuraren da ake samun albashi mai yawa. Gaskiya abin da zan ba matasa shawara shine kada su raina abin da suke yi koyaya, su kyautata shi, su tsaya su yi shi da kyau, musamman idan sana'a ne na ci gaba. Akwai sana'o'in da ba sana'o'in ci gaba bane, akwai sana'o'i na ci gaba. To ko yaya kake wani sana'a wanda yake sana'a ne na ci gaba, to ka tsaya ka kyautata shi. Ba al'umma tana buƙatar masu kowane sana'a. Tsayawa mu ce muna jiran sai mun sami aikin albashi, aikin gwamnati, duk shine dalilin wahalar mafi yawan matasanmu da ake ganin cewa ba su da aikin yi. Allah Ubangiji ya taimake mu. Mutum ne ya saci kayan mutane kuma ya bayar sadaka. Ai Allah tsarkakakke ne, baya karɓan kazanta. Wannan ne ta ce tana wai girki ne sai ta ɗanɗana ta ji gishiri. To ai bai dai dace ba cikin azumi ta guji yin haka ɗin, amma babu komai, amma ta guji yin haka. Zai iya wucewa zuwa ga yanayin da zai zama ya ɓata mata azumi. Wannan ya ce wasu duniyoyi ya ambace su, ya ce shin akwai wasu halittu kamar mutum da aljan? To Allah bai gaya mana haka ba, amma dai babu shakka babu inda babu halittun Allah, amma Allah shi ya san yadda halittun su. Amma mutum dai a bayan ƙasa kaɗai mutum yake, a iyakan sanin, inda abin da ya wuce sanin mu kuma to Allah subhanahu wataala shine masani da shi. Amma babu wani nassi da ya nuna mana akwai mutane a wata duniya daban ban da wannan duniyar tamu, a babu kuma wani ilimi zuwa yanzu na ɗan adam da ya nuna haka. Wallahu alam.
Cewa kuma saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke amfani, a ai sako ga mutane ne da suke bayan ƙasa, ko kace ga halittun da suke bayan ƙasar nan ne. Wannan ya ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin tarawih ne dare da shafa'i da wuturi da sahabbansa. To lallai akwai hadisi na Tirmidhi, ina zaton Imam Tirmidhi ya rawaice shi, a wanda zai nuni kaman zuwa ga haka, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da su ranar 23, yayi kuma ranar 25, a watan fi sabi'atin tabqa wa fi khamisatin tabqa. To amma dai abin da aka sani tabbatacce shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah daga cikin gida ne, sahabbai suna bin inuwansa, shine tabbataccen abu. Saboda haka ko da an ce yayi din, to yana nufin irin wannan yin yana yi a wani waje suna bi, da ya gama suna bi sai ya daina. Ina fatan mun fahimta. Da ya gama suna bin shi sai daina. Saboda haka zaka iya bijirar da wannan hadisin ga wancan akan wannan. Cewa kuma a shafa'i da wutri, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jera su ne har shafa'i da wutri, kuma shi baya shafa'i da wutri sai gab da asuba. Saboda haka yana jerawa ne, wanda zai kwana a masallaci cikin wanda suke bin nan kila suka yi ta bi har suka bi har da shafa'i da wutri din, wallahu a'lam. Amma kai in zaka yi sallah a masallaci da liman, in ka san zaka yi ƙara wasu nafilfili a gida, to kar ka bi shafa'i da wutri, sai ka bari ka yi shafa'in ka da wutri a gida. In kuma ka bi shi shafa'i da wutri, to babu laifi, sallolin da zaka yi a gida duk sai su zama shafa'i, dai ya zama dai ƙarshen abin da ka yi a darenka wutri ne. Wannan ya ce don Allah malam, ina da tambaya akan azumin wanda ya yi sahur da hayakin shisha ya kuma yi buɗe baki da shi. Wannan ita ce masifar take damun da yawan matasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu fa kaman ba a duniya muke ba. Wannan abin ni na san shi a ƙasar Masar ne, ban san shi ma ashe ya shigo Najeriya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan dai yana nuna cewa iyaye su ƙara zage dantse. Shi yasa muke ta maganan majalisun unguwanni da tsara communities da sauransu da makamantan wannan. Yana nuna akwai matsala ƙwarai a cikin al'ummarmu. Iyaye sun watsar da wajibinsu da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura musu na tarbiyya. Kuma ya kafa wajaba gaskiya iyaye da jagorori a ƙara tashi a sa ido, a ƙara ba yara tarbiyyar da ta wajaba. Duka waɗannan wasu abubuwa ne da wato sakacin da a cikin sa idon wanda ya wajaba su zama sun sa ido a yake kawo shi. Allah Ubangiji ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Can mun shagala da wasu abubuwa daban, mun bar mafi girman wajiban da Allah subhanahu wataala ya daura mana na ku anfusakum wa ahlikum nar. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، صل على سيدنا محمد في